Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 51. Abara ta shiga rera kuka, a yanzu babu abin da zuciya take da muradi da san kasancewa da ita irin Aisha Lumaira. Gashi Adnan ya yi amfani da maganar da ta yi wajen raba ta da gudan jininta. Dama an ce magana zarar bono. To tun daga lokacin Abara ta shiga gaba da kowa, ta yi kuka ta kwana kuka. Salman da kansa ya bawa Abi haƙuri akan a bawa Abra yarta, amma Abi ya masa korar kare. Ummi ta je Abra jikinta, ta shiga mata nasiha akan ta koma gidan mijinta, daga nan ta kwato yarta ko kuma ta koma saboda yarinyar ba don halin Adnan ba. Hajiya Mama ta ci gaba da kula da Little, yarinyar mai shiga rai. Bangaren Salman da Afra soyayya mai zafi ake, don tana jin kunyarsa har ta daina, ya shagwaba ta da tarin soyayyarsa da kalar nasa salon mai mantar da duk wata ƴa mace a duniya da take, har ta kai idan ba shi san ba za ta iya bacci ba. To tattali take samu sosai cikin sati guda daga Salman ɗin har Afra suka ƙara wani haske da kima, masha Allah. Ummi da Abdullah suka koma Dubai bayan an mata alƙawarin zuwan twins ɗin nata. Burinta na son tafiya da su dai bai cika ba. Dr. Bulama har yanzu yana tsare domin an gano manya-manyan laifukan da ya aikata a asibitinsa da ɗaukan ma'aikatan wanda san ba su dace ba. Uwa uba kuma Ummi ta ƙara sawa aka yi masa sammacin cinye mata dukiya da ya, domin har yanzu wasu kuɗin ba su fita ba, tare da cewa ya bata takardar sakinta. Wannan abu ya zaga ko ina har kunnen gwamna. Aka shiga bincike kowane asibiti tare da tabbatar da ingancin ma'aikatan. Aka ƙi ba da belin Dr. Bulama. Yana tsare dai, labarin ya ɗaga hankalin Abar da Afra. Duk da laifin na mahaifinsu ne, amma ta wani ɓangaren suna tausaya masa ainun. To bayan sati ɗaya tana durƙushe gaban Abi tare da sauraron abin da zai faɗa mata. Zuciyarta sai buga take. Abi ya gyara zama ya ce, kamar yadda na baki umarnin sati guda ki fito da miji. Na zuba miki ido amma shiru. To a yau bayan saukowa masallaci na ɗaura miki aure da wanda zuciyata ta amince da shi, ga sadakinki. Ya faɗa yana miƙa mata damin kuɗi. A lokacin nan idanun zuciyarta yarinya ta Aishatul Humaira da tsohon mijinta SP Adnan Aliyu Matawalla kawai suke hango mata. Har ba ta gane mai Abi yake ce mata. Dota ya kira sunanta da ƙarfi, da ya saurin cewa na'am Abi, ya kalle ta da kyau ya ce, ki mini alfarma a matsayina na wanda na isa gare ki. Duk mijin da kika riska a matsayin shi shine mijinki. Ki amince da shi don Allah Abra na, kada ki watsa min shi ƙasa a idanu. A wannan karin miji mai nagarta na zaɓa miki wanda ya dace da rayuwar da kike mafarki. Kada ki baƙin ciki da duk wanda kika gani, don Allah ki yarda da shi. Ki bi sa sau da kafa, aljannar ki na ƙarƙashin shi, wanda kuma sai kin yi biyayya za ki same ta. Maza tashi ki je, yana waje yana jiran ki, za ku shige, ba za ki sake kwanar mai a gida ba. A bar ta rushe da kukan da ita kanta bata san na menene ba. A karon farko hukuncin Abi ya mata tsauri, damuwar ta wanda ya zaba mata kawai. Aisha Lumaira kuma take tunani yanzu. Insha Allah Abi ne maka alƙawari. Allah ya miki albarka, ya faɗa. Ta faɗa jikin mami tana kuka kamar ranta zai fita. Salima murmushi kawai take wacce take ɗauke da jaririn cikin Abi a jikinta yanzu. Mami ta yi wa Abra nasiha sosai mai ratsa jiki. A tare suka raka ta waje inda aka ce mijin nata yake. Wani magidanci ta gani tsaye fari ba sosai ba. Suka haɗa idanu. Haka kurin kunci ya kama zuciyarta, a haka ta shiga mota suka ɗauki hanyar da ita kanta bata sani ba. Bata kula shi ba, bai kula ta ba har barci ya ɗauke ta. Sai dare suka shigo garin cikin wata haɗaɗɗiyar unguwa mai kyau da tsari. Har cikin gidan ya fakin ya fita. Ita ma ta fito tana mamakin abin da ya hana mutumin magana. Ita ko sunansa ma bata sani ba. Ya kalle ta ce, madan shiga ciki, ina zuwa, just 10 minutes. Bata ce komai ba ta nufi hanyar shiga gidan. Tun a falo ta san mai gidan Ubangiji ya hore masa arziki ba a magana. Ta zaɓi ɗaki guda ɗaya wanda ya haɗu sosai. Ta jima zaune kafin ta yi sallah ta kwanta har barci ya ɗauke ta, bata ji motsin mai gidan ba dai. Dan cikin barci ta ji an rungume ta tsam a lallausan ƙirji, wani ƙamshi na ratsa zuciyarta. Ya sumbaci labbanta masu taushi a hankali ya ce, wake up my queen, heartbeat, mai rigimammiyar matata. Ya ja hancinta yana ƙarasa zamiyar rigar jikinta cike da soyayya. Ya holding nata very tight. Abinda ta je ya sanya Abar ta buɗe idonta, da sauri ta ƙarasa buɗe idanun nata, mamaki ya kashe ta, muryarta na rawa ta ce, Adnan, you? Ya ɗora bakinsa akan nata ya kissing sosai yana kashe mata ido ya ce, yes my queen. Waye ce zan iya rabuwa da ke? Ya faɗa yana murgina ta zuwa ƙasa. A gigice Abra ta ce, Adnan, you again? Wai me ya dawo da kai cikin rayuwata? Akan me zaka kuma dawo mini? Ka shirya sake ƙara sani ne har lahira kenan? No angel, Please understand me. Shut up, Adnan. You have nothing to tell me. Babu abin da zaka gaya min, in dai halinka ne sai dai na gaya wani. Wallahi Abar ne na dama. Don Allah don Annabi ki taimaka min ki yafe min. Kaga, saurara mini. Dan cika ni malam. Adnan ya sake marar cewa ce, Abra, please, dan girman Allah ki saurare ni, ki yi haƙuri. Adnan, ka rabu da ni na ci maka. Yanzu ina kan bakana, bana son ka, bana ƙaunar ka. Kuma har in koma ga Allah ba zan manta cin zarafin da kai min a rayuwar aurenmu ba. Don haka ka ƙyale ni. A zuciya ta yi maganar, wanda hakan ya tilasta wa Adnan cika ta. Bata saurari komai ba ta duro daga kan gadon, ta nufi hanyar barin ɗakin. Ba shi da zaɓi illa ya bi bayan Abran yana faɗin, don Allah ki tsaya ki saurare ni. Tsaki ta koma falo, ta hau kan doguwar kujera ta kwanta. Shikenan, ba zan kwana ɗakin ki ba, zan kwana ɗaya bedroom ɗin, ki koma ɗakin ki kwanta please. Malam, dan Allah ka rabu da ni Adnan. Me haka ne wai? Wallahi ka matsa min barin gidan nan zan yi a daren nan, ba sai zuwa wani lokacin ba ma. Yi haƙuri na ƙyale ki, amma don Allah kar ki kwana akan kujerar nan, wuyanki zai ciwo. Ko kallonsa ba ta yi ba ta gyara kwanciyarta, ta rufe idonta. Sai da ya bar falon sannan ta tashi ta koma ɗakin ta kulle ƙofar ta saka ke. Adnan kuwa kasa bacci gaba ɗaya, juyi kawai yake akan gadon nan, zuciyarsa na masa wani nauyi, yana tuna irin abubuwan da ya aikata wa Abra, duk da lokacin yana son ta, da yadda yake fama da ita yanzu. Ta ƙi ta tsaya ta saurare shi, balle ta bashi damar da zai gwada mata irin son da yake mata. Ko ma me kika zama laifina ne Angel, ni ne silar sauyawa halayenki, amma ki yafe min. Na shirya baki dukkanin farin ciki Abar kamar Kamis. Ya faɗa yana ƙanƙame filo a jikinsa. Yana jin wata irin kewarta na ƙara ratsa zuciyarsa. Ya tuna yadda ya dinga zuwar mata kamar ba matarsa ba. Ba shi da tabbacin a zaman da suka yi Abra ta san menene ma daɗin auren, saboda buƙatarsa kawai a gabansa. I'm sorry Angel, ki yafe mini mana. Allah yana son bayansa masu afuwa da yafiya. Abra kam zulumi ta shiga da tunanin kar da wani sabon salon yaudarar Adnan ya kuma zuwar mata dai. Amma yanayinsa ya nuna tabbas yana dama, kuma ta san su Abi ba za su zaɓa mata abin da zai cutar da ita ba. Sai dai duk ƙoƙarin da za ta yi wurin manta abin da Adnan ya aikata mata ta kasa, saboda girman tarin laifukansa a gare ta. Da haka wani nan nauyin bacci ya awon gaba da ita. Duk wata kulawa da ta dace mace ta samu a wurin miji, Salman ya dage yana nuna a Afra yadda ya dace. Gaba ɗaya Salman ya mantar da ita tarin damuwa da kuncin rayuwa da ya samu a kansa. Yanzu haka shirye-shiryen sun yi nisa, zai koma China don ɗora karatunsa daga inda ya tsaya, kuma tare da Afra zai koma, domin ita ma ta ci gaba da nata karatun a can. Washe gari da safe Adnan ya tashi ya yi gyaran komai, ya dafa tea da kansa, ya soya biredi, already akwai kayan tea, don duk wani kayan abinci ya saya ya ajiye. Falo ya koma ya zauna, yana jiran Abra ta fito, don yana tsoron kar ya je ya taso ta ta kuma yi masa wulaƙanci. Sai wurin ƙarfe 10 ta fito cikin wata doguwar riga mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Rigar ta bi jikinta ta kwanta luf. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta. Shi kuwa gogon murmushi ya ce, "Good morning my angel. Ina ne kicin? Zan sama kaina abin da zan ci, ina jin yunwa." Ai na haɗa breakfast. Gas can akan dining na ajiye komai. Ga kazar ki nan kuma a firij, idan ita kike so sai in miki warming ɗinta sai ki ci. Bata ba shi amsa ba, ta wuce dining ta zauna ta fara haɗa tea. Dining ɗin ya bi Abra ya zauna yana satar kallonta yadda ta ƙara kyau da ƙiba. Wata irin kewarta na kuma ratsa shi. Wani dogon gashin da ya zube lokacin da ta yi rashin lafiya duk ya dawo. Ya yi mata kyau tun daga gaban goshinta gashin yake, baƙiƙirin ya kwanta a bayanta. Tana ankara da yadda ya zuba mata ido kamar bai taɓa ganin mace ba. Ta fara karyawa tana kaɗa ƙafarta, kamar bata san da wanzuwarsa a wurin ba. Shi ma karyawa yake amma hankalinsa gaba ɗaya yana kanta. Can ba tare da ya tsammani ba ya ji ta ce, "Am na ce ba, ina aka kai min ‘yata ne? Ina buƙatar ka bani abata." "Yarki tana nan lafiya." "Ba lafiyarta na tambaya ba, ina aka kai min ita? Ina buƙatar a dawo min da ita." Tana wurin. Bai ƙarasa ba suka ji ana kaɗa ƙararrawa a falo. Adnan ya miƙe ya tafi ya buɗe. Direban gidansu ne ya kawo abinci daga gida wanda Hajiya Mama ta aiko musu da shi. Adnan ya karɓa ya maida ƙofar ya rufe ya dawo dining. "Angel, kin ga mama ta aiko da abinci, bari na ajiye a kicin mati da rana ko?" Bata ko ɗaga kai ta kalle shi ba, balle ya sa ran za ta amsa masa. Ya tafi kai filasan kicin kan ya dawo ta bar falon. Akwatunan da ke ɗakin sa ya kwaso ya kai ɗakin Abra. Akwatuna guda shida ya zube a gaban Abra da murnar sa ya ce, "Angel, ga kaya na saya muku ke da Little. Gashi nan naki akwatuna huɗu, nata kuma biyu. Dama sauran kayan lefanki na wancan gidan ma suna gidanmu, su ma zan ɗauko miki su." Abra ta kalli akwatunan ta ce, "Madalla." Little ta gode.
Ni kuma ka bar kayanka. Babana na riƙo bai bar ni tsirara ba. Abra, wannan ai wani abu ne na daban. Wannan haƙina ne muku. Ka yi wa ‘yarka dai, ani ban cancanci ka mini ba. Ni da nake jinin Bulama, ai bai kamata ka mini abin da zaka kyautata min ba, tunda auren na fansa ne. Dafa kansa Adnan ya ce, Abra, why? Na gaya miki ne nadama, me yasa kika canza hali ne? Ko ma menene, ai kai ka koya min ba wani ba. A wacce rayuwar ka sanar min zaman bauta zan yi. Ka ɗau fansa? Ban sani ba ko a wannan karon ma fuska biyun ka zo min da ita kamar yadda ka saba. Sun koyar da kansa ya a hankali ya matsa kusa da ita, yana kallon yadda dogon rigarta ta ɗage, santala santalan ƙafafuwanta suka bayyana. Ya dube ta tare da ɗora hannunsa akan cinyarta ya ce, "Believe me please, ba zan sake cutar da ke ba, Abra." Kallonsa ta ido cikin ido, wadda suka samu kusanci da juna, har tana iya jin saukar numfashinsa a jikinta. Ta kalli faffaɗan ƙirjinsa da take missing, ta ci gaba da kallonsa zuwa ƙasan lips ɗinsa da idanunsa da suka yi jazur cike da nadama. Ji ta wani abu na taso mata, tsohuwar soyayyar Adnan na ƙoƙarin taso mata. Dakewa ta yi a lokacin da wani sashi na zuciyarta ya gargaɗe ta. Me kike shirin yi ne, Abra? Kamar baki da zuciya? Haɗarai ta ce, ka zo ne don kai abin da ka saba? Ka biya buƙatar ka sannan ka kore ni a wulaƙance? Kar warin abin da na fitar ya hautsana maka ciki. Ko kuma fyaɗen da kake ƙoƙarin sake min kamar yadda kai mini a rana ta farko da kasancewa ta da ɗa namiji. Wata irin ajiyar zuciya Adnan ya sauke, ya dubi Abra yana tuna abubuwan da suka shuɗe, da wasu ya manta ma da ya aikata hakan. Ba zan gaza da ci gaba da baki haƙuri ba, Abra. Na san ni mai laifi ne a wurinki. Don Allah ina mai sake baki haƙuri. Can you excuse me please? Abra ta faɗa in a serious tone. Tana sake nuna masa ba ta buƙatar sa inda take. Jiki babu ƙwari, hakanan Adnan ya tashi ya bar mata ɗakin. Kwanaki 2 da tarewa Abra, Hajiya Mama da Abba suka zo gidan da daddare tare da Little, kasancewar dama tana wurin Hajiya Mama. Abra ta yi murna da zuwansu, ta yi masa kyakkyawar karɓa cike da farin ciki. Gefe guda ga murna ganin irta da ta yi. Abba ya musu nasiha mai shiga jiki da muhimmancin yafiya da haƙuri a zamantakewar aure, da kuma sake kashedi da jan kunne ga Adnan akan muhimmancin amana da riƙon iyali da adalci. Abra nasihar Abba ta ratsa ta, amma bata iya ji a ranta ta yafe Adnan musguna da ya mata ba. Da za su tafi ta so Hajiya Mama ta bar mata Little, amma Hajiya Mama ta ce ba yanzu ba, sai an kwan 2 tukunna. Labari ya ishe sauran 'yan uwan Bulama akan ibtila'in da ya afka masa, amma babu mutum guda da ya iya jajanta halin da yake ciki, ciki ko har da 'yan uwan mahaifinsa, saboda yadda ya watsar da su tun bayan aurensa da Saudat, da yadda ya daina zuwa inda suke, shi kuma babu wanda ya san inda yake zaune a cikinsu. Don haka babu wanda ya bi ta akan a tallafa masa saboda yanayin da yake ciki. Hajiya Saudat kuwa Nijar ta gudu can wurin wata ƙawarta ita da Minal, sai dai tun bayan aikin da aka yi wa Minal aka cire mata mahaifa bata samu lafiya ba, take ta rashin lafiya. Ta ƙare ta rame saboda kullum cikin ciwon ciki da zubar jini take. 'Yan sanda kuma tuni suka baza komar su don ganin an daƙumo Hajiya Saudat bisa ga laifin da ta aikata. Adnan yana ji yana gani yana zaune gida ɗaya da Abra, amma ta fi ƙarfinsa saboda a wannan karon zama ne yake son su yi shi na soyayya wanda zai mantar da ita wancan rayuwar da suka yi, san baya son takura mata gaba ɗaya. Abra ko aikin gida sai ta ga dama take yi, Adnan yake kwamai, sai dai tana yin girki ta ajiye masa, saboda ko a lokacin da suka yi wancan zaman bai bar ta da yunwa ba. Shiga sai wadda ta ga dama take, wani lokacin haka zai kalle ta ya haƙura ya bar mata falon ya koma sashensa. Maganar arziki ba ta haɗa su saboda yana gudun samun matsala. Gefe guda kuwa Abra damuwa ta fara yi mata yawa akan halin da mahaifinsu ke ciki. Gaba ɗaya midiya ta ɗauka kasancewarsa shahararren likita ne. Har ga Allah duk da tarin laifukan da mahaifin nasu ya aikata tana jin sa a ranta. Kuma ta fara tunanin tunda tana garin Kaduna akwai buƙatar ta je ta ganshi, don tuna an fara gabatar da shari'arsa. Sai dai ana neman a yi defending ɗin lauyansa saboda ƙwararrun lauyoyi ne suke tsagin gwamnati, kuma yanzu babu kuɗin da Bulaman zai iya ɗaukar wanda za su tsaya masa. Wanci tashi asarar mai rai. A daren yau Abra ta ci karo da message ɗin Salman yake sanar mata da cewa ta tambayi izinin Adnan za su je Dubai tare da ita su je wurin Ummi. Ita ta dawo gida, su kuma su wuce China shi da Afra. Farin cikin da Abra ta shiga ba zai misaltu ba, don haƙiƙa ɗan zaman da suka yi da mahaifiyarsu bai ishe su ba, duk da ba wani sabo da shaƙuwa a tsakaninsu. Shirin da ta fara yi ba tare da ta sanar da Adnan batun tafiyarsu ba, sai dai ta lura kamar ba shi da lafiya, rashin lafiyarsa ya ɗan tayar masa, amma bai gaya mata ba. Ita kuma bata nemi ta sanin ba. Ta shirya kayanta tsaf tana jiran zuwan Faris. Sam Adnan bai san da zuwansa Salman ba, Dan bata gaya masa ba, sai ganin sa kawai a gidan. Abra ta rasa inda za ta saka kanta don murna. Abra ta ƙara ƙiba, Salman ma haka, kana kallon su kasan farin ciki da kwanciyar hankali sun samu kyakkyawan matsuguni a tare da su. Adnan ya dake daure ya ɗan sake suka gaisa da Salman. Gefe guda kuma ya ta tsokanar Afra, su ‘yar fara an auri fari. Ni kuma Allah ya dawo mini da matata wurin ɗan bakinta. Afra ta tura baki tana murmushi. Ɗaki Afra ta janye ‘yar uwarta suka ƙule suna hira. Afra ta ce, "Sista, wai har yanzu jikin Baba Little bai warke ba ne? Naga sai kuma rama yake yi." Oho masa, Afra ta faɗa cikin ko'in kula. Ba dai kina nufin har yanzu ba kwa jituwa ba. Kin ga mu bar wannan maganar, me za mu dafa ne? A'a, magana ce mai mahimmanci da ya kamata mu tattauna. Afra ta miƙe ta ce sai kuma ki yi. Ta fice ta bar ɗakin. Ko da ta dawo falo da Salman da Adnan duk ba sa nan, don haka ta mayar da hankali wurin ƙoƙarin ɗora girki. Hankalinta ya nisa akan abin da take. Ta ji ƙamshin turarensa ya mamaye ilahirin ƙofofin hancinta. A hankali ya tako har inda take tsaya yana ƙare mata kallo. Cif yaya, girki in ba naki ba kanzo. Abar ta yi dariya ta ce, Allah ya sa matarka ta ji ka. Dariya ya ce sarkin daru ba, ya ci gaba da tsara Abra idonsa. Ta ɗago ta kalle shi ta ce, lafiya wannan kallon fa? Angel, lokuta da dama zukatanmu suka mato a so da ƙaunar wani abun. Har mu dinga jin tamkar rasa wannan abu na nufin tawaya ko samun naƙasu ga rayuwarmu, sai dai kash, tun gabanin mu zo duniya alƙalamin ƙaddara ya kammala zana mana ƙaddarorinmu. Sai dai mu ta lalube a duhu da sanyawa zukatanmu burika daban-daban. Wasu su cika, wasu kuma saɓanin haka, wanda wannan hikima ce ta Ubangijin da ba a masa dole. Tabbas soyayya ba ƙarya ba ce. Na rayu da soyayyarki a lokacin da nake zaton tsananin ƙauna ce ta 'yan uwantaka. Sai bayan bayyanar wani sirri da ya zama makaman ruguza waccan tunani da nake a baya, da ya sauya akalar wannan soyayyar da nake miki. Abara baki mamaki ba yadda abubuwa suka dinga faruwa cikin hukuncin Ubangiji? Sama ta ka Adnan ya kutso rayuwarki cikin ƙifta da bismillah soyayya ta sanya kika rusa burin Abi a kanki ya miki aure, sai dai duk da auren da kika yi da zumar soyayya ya silar rabuwar duniyarki zuwa biyu. Idan kika tsaya da tunaninki, kika duba hukuncin Ubangiji da yadda abubuwa suka dinga wakana tamkar shirin fim, sai ki gano ashe Adnan shine ƙaddararki. Duk da ya cizguna miki a baya, sai ki duba asilarsa kuma kin haɗu da farin ciki da kuɗi ba zai siya miki shi ba. Ga iyayenki kin gano, ga kuma asilarsa ‘yar uwarki ta bayyana, asilarsa Allah ya miki kyautar ɗan mutum sukutum guda. Yayata, ke mace ce mai yafiya, wadda muka rayu ta gina akan raunin zuciya, haƙuri da kuma kawaici. Adnan bai gaya mini me ke tsakaninku ba, amma yanayinsa ya nuna yana cikin damuwa, kuma kin san bashi da cikakkiyar lafiya. Kika iya yafiya mami, balle uban yarki, ki tunani ma Angel. Tuni hawaye wanke fuskar Abra, wadda saboda tasirin kalaman Salma a zuciyarta cikin kuka ta ce, Faris, Adnan ya cutar da ni sannan. Shh, a sanadiyar yafiyar da zaki masa, sai Allah ya miki abin da baki zata ba. Ko kin manta shi ne masoyinki na farko? I'm sorry to see Abra, mahaifinki ya cutar da zuciyar Adnan. Duk da hakan ba hujja ba ne ya huce a kanki. Amma ki akan kanki ya faru a asibitinsa cikin duhun dare ba tare da ya san ke yarsa bace. Idan aka ce uwa, yayi an gama magana. Mahaifinki ya cancanci ya nemi yafiyar waɗanda ya cutar. Ba wannan maganar muke ba. Duk da shi ma ina son ki yafe mahaifinki daga ke har Afra. Dan kan mu wuce Dubai nake son mu je mu gan shi. Dan Allah komai ya wuce yayata. Mu sa a ranmu dukkaninmu Allah ya yi mana zaɓi ne daidai da ƙaddarorinmu da kuma abin da ya dace da mu. Tuna hawaye suka wanke fuskar Abra, Salman ya dinga share mata ya ci gaba da rarrashinta har ta ɗan samu nutsuwa ta ci gaba da aikinta har yana taya ta. Bayan ta kammala girkin har suka yi bidirin cin abincinsu, Adnan na ɗaki bai fito ba. Ba ta son Salman ya kuma magana, don haka ta bi Adnan ɗaki da tarar da shi a kwance akan gado. Ya shiri ya zuba wuri ɗaya ido. Shigowar ta ce ta sanya ya mayar da idonsa a kanta, ta ƙaraso ta tsaya tana kallonsa. Ba za ka ci abinci ba ne? Angel, ba na jin yunwa sam. Kewar ki ce ke damuna. Daɓa baki ta ce, dama zan gaya maka ne, gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 4 Dubai za mu tafi. Zan bisa Salman, za mu je wurin Ummi, mai mata sati ɗaya sannan mu dawo. Cikin mamaki Adnan ya kalli Abra, amma baki gaya min ba sai yanzu? Amma dai na gaya maka ko, ba ɗaukar jaka ne na tafi baka sani ba fa. Dai maganar tana hararsa up and down. Adnan ya jinjina kai ya ce haka ne, Allah ya kiyaye hanya. Ta amsa da amin ta fice ta bar masa ɗakin. Yana ci gaba da mamakin yadda gaba ɗaya Abra ta sauya, tamkar an canza masa ita da wata.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Kafin Allah ya sa mu damu ɗora daga yadda muka tsaya. Da wannan Nabilan Silaf nake mai cewar bisalam, mun gode.